Tambaye ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu, sai ya kasance kuma tana da juna biyu. Wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda mai juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wace aya za ta yi aiki? Za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? A suratul talaq. Ala kulli halin ana ce mata suratul nisa sugura, waɗansu malaman suna kiranta haka, amma mu ƙyale ta suratul talaq tunda shi aka fi sani. Za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am ne. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arudi, dole a yi tarjihin ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake taksisi na wanda ba a yi tarjihi ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sai suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali dan ya zanto shi ne umumin sa yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Cewa wancan yafi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan din ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Wancan kuma ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to idda ta shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wadda mijinta ya mutu ya bar ta tana da ciki. Bayan mutuwar sa da waɗansu 'yan kwanaki, iddat layal 7 ko 10 ko wani abu makamancin haka, shikenan sa ta haihu. Tana haihuwa sai ta ci gaba da ado. Manzon Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna yafi ƙarfi sama da me yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Domin da ta yi aiki da ayar suratul baqara, da ko ta haihu za ta ci gaba da ta kaba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan kenan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi a nan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan, abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmali. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatu mudaf, al ahmal mudaf ilayhi. Ina fata an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrab bi al, to wannan siga ce daga cikin sigul umum. Duk lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafin bi al, to siga ce daga cikin sigul umum. Amma wannan kuwa aljumu'ul munakkara, ba duka malaman nahwu ba ne ba suka yadda cewa tahtamil al-umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi da yake ɗauke da umum. Allah ku cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kaga azwajan munakkar ne, da haka umumin sa baya da ƙarfi. Amma can ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arrab bi al, wanda ke umumin sa yafi ƙarfi, da haka sai a rinjayar da shi akan dan uwansa, sai ya zanto wannan am ne amma wancan khassasahu. Ina an gane ko? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu, wanda ya fi wani ƙarfi sai a yi rinjayar da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arrajih sai ya zanto khas, wanda ya zanto marjuh sai ya zanto shine makhsus. Amun da khalahu takhsis kenan. Shine wa in yakum al-umumu min wajhin zahar fal amalu bit tarjihi hataman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'aruzi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da dan wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar ba zan yi hasara ba.